Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkan ku da zuwa sashen Arewa Technology TV. Karamanta in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan a danna mana ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A danna mana liking in har wannan bidiyo ya burge ka, domin danna liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. A yau darasin namu shine yadda za ka mai da Penshop ɗinka cikin a Trust Wallet. Ka saka Penshop ɗinka a cikin Trust Wallet, saboda mutane majority sun fi yarda da ajiyar coin a cikin Trust Wallet. Shine duk inda ka siyi Penshop ɗinka a cikin ita wannan exchanger ta Waves Exchange, za ka iya maida shi cikin Trust Wallet ɗinka. Za ka iya kwafi ɗin shi in ka sauke shi akan Trust Wallet ɗinka, za ka iya kwafi ana turo maka shi direct to Trust Wallet ɗinka, ba sai ka ɗauke shi daga ita cikin Waves Exchange ka ƙara maida shi ita cikin Trust Wallet ba. Already in ka sami agent ko ka siye shi direct, za a iya turo maka shi a to Trust Wallet ɗinka. Shine to direct kun gan mu nan dai a cikin Waves Exchange muke. In ka shiga, misali kamar wannan shine coin ɗinka na cikin wannan, tunda ba wani ma ne akan wannan ita exchange ɗin tawa ba, zaka iya zuwa in ka shigo ciki, gashi nan zaka sending and receiving. To zaka iyo karar domin ka ɗau ainihin a contact address. Gashi nan contact address ɗin ita wannan Trust, a ita wannan coin. Zaka yi copy ɗinta kamar da kuke gani kamar haka. Na yi copy ɗin shi a contact address. In kai copy ɗin su, gashi nan zaka ga gashi nan ga decimal point ɗin nan, don dole za a tambaye ka. Ita kuma a symbol ɗin shi shine a fen ɗin nan da kuka sani, fen s ɗin nan. Saboda haka direct kun ga in kuka gama copy ɗin wayannan abubuwa da kuke gani, in za ku yi pasting ɗinsa kenan, ya zama to kun sauke shi akan ita Trust Wallet ɗinku. Kuna ganin sa akan Trust Wallet ɗin, kun buɗe shi akan Trust Wallet ɗinku kenan. To direct in ka gama wannan, zaka fita domin ka koma cikin Trust Wallet ɗinka dan ka sauke. Zaka shiga cikin Trust Wallet ɗinka kamar haka. A duk wanda Trust Wallet ɗinsa ta yi kamar wata haka, wata 3, already dama je dan sake updating ɗinta, saboda ita shi wannan coin sun buɗe shi ne a cikin ita Waves blockchain. To kuma ita tsohuwar Trust Wallet babu ita wannan Waves blockchain ɗin. In kuka duba, gashi nan za ku ga gajerin coin nan, za ku ga Penshop ɗina gashi nan ya shigo ciki. Za ku ga gashi nan ya shigo tsarukan su, gashi nan za ku ga shi yana under Waves blockchain ne shi dama already. To kai tsaye to za mu je domin mu gwada muku yadda za a yi kuma in kuna so ku sauke naku, ku sauke shi. To kai tsaye za ka taɓa gun da ake searching, za ka taɓa wannan domin ka yi searching. Kana shiga zai nuna maka inda za ka rubuta searching. To ba searching za ka yi ba, sai ka jawo kar ka iyo can kar kenan. Can ƙarshe za ka ga inda aka rubuta maka a add a customer tokens ɗin nan da kuke gani, add custom tokens kenan. Ya tunda shi a web shi a Penshop yana under Waves ne. To direct zaka taba adding ɗin nan da kake gani. Already dama ka ɗauko shi wannan contact address nashi. To already shi yana kan ba yana kan Ethereum ba ne, yana kan Waves Exchange ne. Zaka taba kan Ethereum ɗin nan domin ka maida shi ya zamanto under Waves. To za ka gani gashi nan Waves nan da kuke gani, gashi nan shi zaka saka. To duk wanda already dama a ita Trust Wallet ɗin ka ba updated ba ne, ya kamata ka je ka yi updating ɗinta. In kuma already ka shigo ka samu, shi kenan. Duk wanda bai ga Waves ɗinsa ba, to already ya je dan yi updating ɗin ita a Trust Wallet ɗinta, ita Trust Wallet ɗinsa. Kai tsaye zaka shiga cikin ita web ɗin nan, to zaka ga already ya canja. Zaka shiga contact address ɗin nan domin kai paste ɗin wannan address ɗin da ka ɗauko. Zaka zo ka rubuta sunan coin ɗin naka, Penshop kenan da kake so ka sauke. Zaka zo ka rubuta a nan name ɗin nan kamar haka. Yawwa, already zaka jawo kar domin ka saka wannan symbol ɗin da na faɗa muku. Shi symbol na shi a Penshop coin, symbol ɗinsa zaka gan shi shine haka. Misali zaka gan shi kamar haka, pen s ɗin nan da kuke gani, gashi na haka symbol ɗin shi yake. In kana buƙatar wannan shine symbol ɗin shi za haka zaka rubuta a nan. Zaka saka decimal point nan da mun faɗa muku. To kai tsaye wannan guda ukun kenan. To in dai ka gama jera wannan abun haka, to kai tsaye zaka zo ne domin ka taɓa ita wannan done. Za mu ajiye muku ita a adadin decimal point ɗin nasa, za mu ajiye muku ki link ɗin a Trust Wallet ɗin na contact address, za kuma mu ajiye muku shi ainihin symbol ɗin domin ku samu a cikin address da comment na farko, duk wanda yake so ya paste ɗinsa can. To kai tsaye zaka taɓa done ɗin nan. To kai tsaye za ka ga gashi nan ya fito maka already, ya hau jerin coin ɗinka da yake kai na Trust Wallet. In za a tura maka, za ka iya copy link ɗin nan domin ka tura a turo maka. Za mu ajiye muku number agent ɗin da zai tura maka in kana buƙata domin a turo maka. Za ka sa mai wannan a copy ɗin a address ɗin nan.
Za ka tura mai, zai turo maka na adadin yadda kake so ka tura mai kuɗin da na adadin yadda kake buƙata. To shine bayanin da zan muku. In kuma batun zaka yi in cire shine, dole sai ka nemi Waves coin kenan. Zaka nemi Waves coin domin da shi dole zaka iya fitarwa. Saboda haka dama shi wannan a darasi na masu holding ne. Duk wanda yake buƙatar holding shine a wannan zai zamanto ya saka shi a cikin Trust Wallet, domin Trust Wallet ana mutane sun fiye kini akan tafi kowace wallet tsaro. To shine bayanin da zan muku. A kar manta da danna mana subscribing, sannan danna mana ƙararrawa don samun sabon shirye-shiryenmu. Mun gode.